أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau fa'idar da muka kawo muku fa'ida ce ta magani wanda yan uwa suke yawan tambaya, magani na olsa. Olsa kowace iri ce, in kana fama da ita, duk tsawon lokacin da ka ɗauka kana da ita, duk tsawon yanayin wahalar da take baka, insha Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan fa'ida ka yi amfani da ita. Kuma kowane nau'in ulcer, kamar yadda na faɗa, ko da H. pylori virus ne ya jawo maka matsalarka, wanda H. pylori virus shine nau'in virus wanda yake kama hanjin mutum, wanda za ka ga a lokacin da mutum yake magana sai magana tana fitowa da wari. Mutum ya ce ya yi brush, ya yi makilin, ya yi waye, an mai wankin haƙori, amma wannan matsala ba ta rabu da shi ba. To wannan nau'in matsala ce ta H. pylori virus wanda yake haifar da ulcer a ciki, wanda ita kuma sign ɗin ulcer wanda ya fi kowanne tsanani shine fitar numfashi da wari. Amma duk insha Allah wannan fa'ida in aka haɗa aka amfani da ita, za a rabu da wannan matsala bi iznillahi ta'ala. Kuma abu guda ɗaya ake buƙata shine aloe vera. Aloe vera, wanda ba su san shi ba, ga hoton shi nan za su gani a kan wannan sikirin. Za su je wajen masu sai da irin 'yan shukoki ƙanana waɗanda ake dasawa a gida. In an je wajen su suna sai da shi, za a samu. In ka samu, daga cikinsa tsakiya akwai wani farin abu, gel kenan, aloe vera gel. Wannan farin za ga ɓawon shi ko kuma jikin shi kore ne. To in ka sa wuƙa ka yanke inda koren yake daga ciki, za ka tarar akwai wani farin abu a ciki. To sai ka sa ƙaramin cokali, teaspoon, ka kankaro, ya zama ka cika cikin wannan ƙaramin cokalin. Za ka samu ruwa kamar ƙaramin kofi, sai ka zuba wannan aloe vera a ciki, ka riƙa damawa sai ya haɗe da wannan ruwan. In kuma kana da blender, za ka zuba ruwa a blender, sai ka zuba wannan aloe vera, sai ka yi blending, ma'ana ka markaɗe shi. Bayan nan za ka zuba a kofi, za ka shanye wannan ruwa kofi ɗaya da safe ne kafin ka ci komai. Haka za ka riƙa har na tsawon kwana 7. Biznillahi ta'ala, in dai matsala ce ta abin da muka lissafa, za ka samu waraka. Allah zai yaye maka wannan matsala baki ɗaya. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani namu haɗaɗɗe, zai iya kira mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp. Sannan kar ku manta, za ku iya samun shirye-shiryenmu waɗanda muka rubuta a website namu mai suna www.maijalalainitv.com. Za ku samu shirye-shiryenmu na magunguna da dama. Ko da matsala kake da ita, za ka iya shiga wannan website namu mai suna www.maijalalaini.com, ka rubuta matsalar ka, insha Allah za ka samu mun yi bayani a kai. Saboda haka yan uwa, in dai ana fama da wata larura, ba ma sai ka kira ko wani ƙarin bayani ba, kawai ka shiga wannan website ka rubuta matsalar ka, insha Allah za ka dace. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Mun gode. Wassalamu alaikum.